قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadaran manya-manyan malumanmu wayanda suke ƙarƙashin ƙungiyar nan na Majma'u Shababi Tijaniya da jagorancin mu Fadilatu Sheikh Abdulaziz da dukkan wayanda suke bibiyanmu duk inda za mu shiga don amfanar da al'umma ta Islama. Dukan zawiyoyi da muke kai kawo da su a cikin dawa da dukkanin waɗanda ke sauraren mu a nan kusa da waɗanda ke nisa, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, da farko ina miƙa godiya na zuwa ga babban malaminmu wanda ya amfanar da mu yanzu, Fadilatu Sheikh Ilyas Ali Al-Mushakir Imam Malik, wanda yake mufti na Majma'u Shabab Tijaniya. Irin zantukoki da ya amfanar da mu wanda mujtama'anmu, matattaranmu na musulmi, muna matukan buƙatar ire-iren wayannan falkarwa. Da na so a ce an bari babban malaminmu ya kora mu a cikin irin waɗannan hukunce-hukunce domin mu samu amfani mai yawa. To amma da yake dama haka muka shirya, mu biyu za mu yi muhadara a wannan dare. Akan haka ni ma aka ce idan yi nasiha kaɗan zuwa ga ‘yan uwana almajirai. Maudu'i da zai magana a kai kaɗan shine fada'ilu zikir, irin falala da daraja da amfanoni da ake samu a cikin zikirin Allah. Alhamdulillah, maluma suna cewa ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Abinda ba za a iya a yi duka ba, ba a barin duka sai a kamanta. Alhamdulillah, idan muka duba cikin Alkur'ani akwai ayoyi da dama waɗanda suka zo suna horonmu da yin zikiri. Haka mun koma zuwa ga hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu ga hadisai da yawa waɗanda ke horonmu da yin zikiri. Yana daga cikin ayoyi, idan ka duba cikin suratul Ahzab aya 41 zuwa 42, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da samuwar Allah da kaɗaitansa, kuka yi imani da manzanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uzkurullah, Ku yi zikirin Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zikiran kabira, zikirin nan kuma ku yi shi da yawa. Wasabbihuhu, kuma ku sarkake Ubangiji, bukratan, safiya, wa asilan, da kuma yammaci. Wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, idan kun ambace ni, ni Allah azkurkum, ni ma zan ambace ku. Washkuruli wala takfuruni, ku gode mini, kada ku butulce mini. Akan waɗannan aya biyu za mu takaita. Ya ishe mu mu san cewa zikiri abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi horo da a yi. Sai aka samu cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. A cikin wata riwaya ya ce kama salil hayyi wal mayyit. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatancin wanda ke zikirin Allah da wanda shi ba ruwan shi da zikirin Allah kamar kwatancin rayayye ne da matacce. Wane ne rayayye? Shi ne mai zikirin Allah. Wane ne matacce? Shi ne wanda baya zikirin Allah. Kaga ko da babu komai a cikin zikiri, sai dai wannan ya ishi dukkan mai daɗin kai ya kama zikirin Allah kar ya daina. Zikirin Allah yana yi wa wani ce, to me ake nufi da zikiri? Inda malam ke tafiya da maganar sanga, me yake nufi? Jama'a, zikiri yana nan da dama. Sallah sunanta zikiri, wa'azi zikiri ne, nasiha ma da za ka yi wa ɗan uwanka zikiri ne, karatun Alkur'ani zikiri ne, koyar da karatu shi ma zikiri ne. Ga su zikiri daban-daban daban-daban daban-daban. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana ce mana afdalu zikiri la ilaha illallah. Ji Annabi wai zikirin da ya fi dukkan wani zikiri shi ne la ilaha illallah. Wannan kuma Allah ya riga ya gaya mana cikin Alƙur'ani, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ya ce wala dhikrullahi akbar. Lalle ne sallah tana hani ga barin alfasha. Idan kana sallah yadda ya kamata, to sallan nan za ta hana ka ga barin zantukokin banza, ba ka buɗe baki ka ci mutuncin wani. Ko da dabba ne ba ka zagin sa, balle dan uwanka mutum, balle har ya kai wanda ke gaba da kai. Wal munkar, Allah ya ce sallah Hana ka aikata shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wala zikirullahi akbar. Maluma suka ce, abin nufi a nan, in ka kama sallah, ka kula da sallah, kana sallan, sai ka hada sallan da zikiri, to lokacin lamarin ya fi girma fiya ga a ce ka kama sallah kawai kana yi amma ba ka zikiri. Ka ganin sallah zikiri ne, to me yasa Allah ya ce wala zikirullahi akbar? To wani zikiri kenan Allah ke nufi? Shi yasa in kana sallah ka kula da zikiri, kuma kana azumi ka kula da zikiri, lokacin nan amfanin da za ka samu ya fi ka riƙe ɗaya kamar ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan maganar zikiri za mu duba kaɗan daga cikin ababen da mutum ke samu yana zikiri. Da farko, duk mai zikiri yana samun rabanta a duniya, yana samun rabo a lahira. In dai mutum a rayuwarka kana son ka zamo daga cikin muflihuna, waɗanda suka samu rabo, suka ci ribar rayuwarsu, su je lahira su haɗu da Allah yadda suke so, to ka kama zikiri. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Juma'a da ya ce, fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah واذكروا الله كثيرا سيتمي لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, wai ranar Juma'a in an zo an yi sallar Juma'a an gama, kowa ya wasu a ban kasa, kowa ya koma wurin aikinsa. Idan kun je kun nemi daga arzikin da Allah ya kaddara za ku samu, ku dawo kuma ku zo ku yi zikirin Allah. Waskuru laha, sai ya ce kasiran, ku yi zikirin Allah da yawa. In ku yi zikiri da yawa, la'allaku, la'alla tana zuwa litaraji, ƙauna, ana kaunan za ka samu, amma ga janibin Ubangiji laysat ala babiha. Illa Allah ta zo ga janibin Allah ana fassara ta da hakika. Inji Allah ya ce in kuka dawo kuka yi zikirin Allah da yawa, la'allakum tuflihun, hakika za ku samu rabo. Rabo kuma bai yi wa mutum ya samu sai da abu biyu. Na farko shine annajatu min al-marhub, na biyu shine me? Bayan an samu annajatu min al-marhub sai a samu tahaqququl marhub. Bai yi wa mutum ya zama mai rabo she ya samu abu biyu. Farko, ya zama ya kuɓuta gabanin abin da yake tsoro, shine mai aljanna. Sa'an nan na biyu, tahaqququl marhub, samun abin da mutum ke ƙauna. Mafificin abin da muke ƙauna shine mai aljanna. To ji Allah, wai kana buƙatar ka kuɓuta ga barin wuta, Kana buƙatar ka kuɓuta ga barin duk wani abin da yake zai na bacin rai ne, na damuwa ne. Kana buƙatar samun aljanna. Allah ya ce ka kama zikirin Allah, kuma zikirin nan ka yi shi da yawa. Kaga na farko kenan, in kana son ka zama mai rabo, ka kama zikiri. Ba ni na faɗi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan yana daga cikin abin da zikiri ke gadar wa mutum, zikirin Allah yana zama sababin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ka kai bawa kaskantacce. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fada cikin hadisul qudsi, yana cewa: "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa idza zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa idza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu." Har zuwa ƙarshen wannan hadisi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni na tabbata a gun zaton bawa na da ni. Bawa na, duk yadda ka zace ni, haka za ka same ni. In ka ɗauki Allah, Allah bai da komi she azaba, she talautawa, sai kaza, sai sa ciwo, sai kaza, ka samu Allah haka. In ka zaci Allah, Allah shine mai yawan gafara. Duk laifin da ka yi, in ka tuba ka nemi gafara, ya yafe maka. Allah mai arzutawa ne, Allah mai ba da lafiya ne. Ka kaunaci waɗannan duka daga Allah, za ka samu Allah haka. Sai Allah ya ce wa ana ma'ahu, ne kuma ina tare da bawana duk lokacin da ya ambace ni. Idan ka yi zikiri, ina tare da kai. Sai Allah ya ce bawana in ya ambace ni fi nafsihi, a cikin zuciyarsa shi kadai ba tare da wani ya ji ba. Ji Allah wai zakartu fi nafsi, ni ma zan ambaci bawa nan fi nafsi, a cikin nawa nafsu. Kaga zikiri ya zama sababin Allah ya ambace ka. Haka Allah ya ce fa in zakarani fi mala'in, in bawana ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, ni ma zan ambace shi cikin jama'an da suka fi jama'an da ya ambace ni a cikinsu. Maluma suka ce shi kai a cikin mala'iku Allah zai ambace ka kai bawa, yana alfahari da kai, ku duba bawa na ya ambace ni. Me yasa ka samu wannan? Har Allah ya ambace ka, zikirin Allah da yawa. Jama'a, wani irin ni'ima ya kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ka kai bawa? Babu. Ka duba zancen nan na Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Ubay, ya kai Ubay, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore ni da akra'u alayka alquran, in karanta maka alqur'ani. Annabi ke gaya ma Ubay ibn Ka'ab haka. She Mamaki. Sai yana cewa, "A Allahu sammani lak? Shin ya manzon Allah, Allah da girmansa ya ambace ni gare ka? Allah ya ambace ni, ya ce ka karanta min Alƙur'ani?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na'am, Allahu sammaka li. Allah ya ambace ka gare ni, ya ce in karanta maka Alƙur'ani." Ubayy ibn Ka'ab sai ya fashe da kuka don jin cewa Allah ya ambace shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wa Ubay har Allah ke ambatonsa? Saboda murna sai Ubay ya fashe da kuka. In ji Katada, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ce, "Unbi'tu annahu sallallahu alaihi wasallam qara'a alaihi lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab." An bani labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Ubay ibn Ka'ab lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Jama'a, ku ji irin murna da wanga bawan Allah ya yi, saboda me? Allah ya ambace shi. To kai ma in kana bukatan wanga matsayi, wanga daraja, dan uwa, ka kama zikirin Allah, da haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ambace ka. Wani sufi yana cewa, "Ni na san lokacin da Allah ke ambatona." Sai mutane suna ce, "Wani irin magana kuma kenan?" Shi ya ce, "A'a, ai duk lokacin da na ambaci Allah, Allah ma na ambatona. Fazkuruni azkurkum." To kaga wannan babban matsayi ne zikiri zai baka, Allah ya ambace ka. Na uku, zikiri zai sa ka samu ma'iyya na Ubangiji. Kana tare da Allah da'iman. Allah zai shirya maka cikin lamarinka. Ma'iyya na Ubangiji. Wannan hadisin kudusi shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Ana ma'a abdi idza zakarani wa taharrakat bi shafatahu." Ni Allah ina tare da bawana idan bawana ya ambace ni, kuma aka samu lebban bawana guda biyu nan ta yanka motsi da ambatona, to ni Allah ina tare da shi. Kaga in baka zikiri, to baka tare da Allah. Mai zikiri kake tare da Allah. Wannan babban matsayi ne. Sa'annan yana daga cikin abin da zikiri ke gadon ma mutum, yana sa ka tsere ma dukkan wani mai aiki. Duk wani aikin da wani zai aikata na bin Allah, in kana zikiri da yawa, to ka tsere masa a wurin falala, a wurin lada. Ina dalili? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wucewa a wani hanya na Makka da shi da ba'adin sahabbai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango wani dutse, ana ce ma wannan dutse Jumdan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce wa sahabbai, "Siru, haza Jumdan, sabaqal mufarridun." Ku wuce mu tafi, wannan Jumdan kenan, wannan dutse Jumdan kenan. Shi Annabi sai ya ce sabaqal mufarridun, Sun tsere. Shi sahabbai suka ce, "Wamal mufarriduna ya Rasulallah? Ya manzan Allah, su wane ne mufarriduna?" Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Azzakiruna Allah kathira." Su ne masu yawan zikirin Allah da yawa. Ji Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai masu yawan zikirin Allah da yawa sun tsere da lada. Duk wani aiki da za ka yi sun tsere maka. Ya zo a cikin Faidul Qadir, malami yana cewa al-mufarriduna, ma'anar shi shine al-munfariduna al-mu'taziluna 'anil nasi, waɗanda suka kadaita, suka kaura kansu ga barin mutane, suka kadaita, ba abin da suka sa wa gaba sai dai bautan Allah, su ake cewa mufarriduna. Duk wanda ka samu kanka a cikinsu masu yawan zikiri, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ka sere. A nan maluma suka ce, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci wanga dutse Jumdan, she magana masu zikirin Allah da yawa? Maluma suka ce akwai wani abu biyu a nan. Na farko, saboda wanga dutse ya yi kama da mai zikiri. Annabi ya kamanta mai zikiri da wannan dutse. Saboda me? Shi dutse a kafe yake a kasa, baya girgiza. Haka mai zikirin Allah zuciyarsa yana tabbace, ba abin da ke girgiza zuciyarsa ya rafkanar da shi gaban zikirin Allah. Shi yasa Annabi da ya ambaci wannan dutse sai ya ambaci masu zikiri. Na biyu, abin da ake samu a ciki shine wannan dutse, lokacin da Annabi ya ga wanga dutse, ba kowa tare da wanga dutse. Dutse na wani wuri ne a gefe, babu kowa wuri. Dutse yana a kadaice. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wanga dutse ne, ya kamanta mai zikiri da wannan dutse. Yadda wannan dutse yake wani wuri babu kowa tare da shi, haka mai zikirin Allah babu komai a cikin zuciyarsa sai dai Allah nan da yake ambatonsa. Wai dalilin da yasa da Annabi ya ambaci wanga dutse sai ya magana masu zikiri kenan. Yasa in kana bukatar aikinka ya samu shiga a wurin Allah, ka zama ka sere ma dukkan wani mai ibada, to ka kama zikirin Allah. Ba mu ce ka bar sallah ba, ba mu ce ka bar azumi ba, ba mu ce ka bar zakka ba, ba mu ce ka bar haji ba. Ba wani malami ko wani shehu da ya taɓa horo da cewa a bar sallah ko a kawarin Islam na su a bar shi a kama zikiri kawai, ba shi. Duk wanda kaji yana kuwa yana ce kuki, ai haka shehunansu suke, suna hana su sallah su kama zikiri kawai, to ya yi mana kage, ya yi ma wannan shehu ƙarya. Ranar lahira za su haɗu gaban Allah shi da wannan shehu. Babu wani shehun da ke horo da abar kawaidul Islam al-hams, bal sun fi kowa riƙe wannan. Sufaye ba wanda ya kai su ibada. A gurguje, yana daga cikin abin da mutum ke samu a cikin zikiri.
Soyayya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ka zamo a cikin waɗanda suke aikata fiyayyen aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, yana ce masahabai: ala unabbi'ukum, ala unabbi'ukum bi afdali a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min an talqaw min infaqi az-zahabi wal waraq fi sabilillah wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Sahabbai suka ce: bala ya Rasulallah.
Sallallahu.
Manzo Allah ya ce: zikirullah, zikirullahi kathiran. Wani ruwaya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: shin ba za ku so in ba ku labarin aikin da ya fi dukan wani aiki ba, sa'annan aiki mafi tsarkaka a wurin Ubangijinku ba, aikin da ya fi ɗaukaka darajanku, aikin da ya fi ka ɗauki zinariya da azurfa ka ciyar fi sabilillah, aikin da ya fi ka riƙa takobi ka je yaƙi fi sabilillah, ka haɗu da makiyi, kana saran makiyi, makiyi na saranka, ƙarshe in ma ka kashe shi ka samu babban lada, ko ya kashe ka ka yi mutuwan shahada. Jahannam ya ce: wanga aiki duka ba nuna muku aikin da ya fi wanga duka? Shi sahabbai suka ce: na'am ya Rasulallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: zikirullah kasira. Wannan aiki shine zikirin Allah da yawa. To yanzu abin da za mu duba, za mu ƙara a kai, ya so maluma su an samu da tambayoyi, shi ne yana yiwa a yi zikiri a bayyane ko dai a ɓoye kawai ake zikiri? Eh, ana zikiri a ɓoye kuma ana zikiri a bayyane. Duk wanda ya ce maka ba a zikiri a bayyane, to bai yi karatu ba. In ma ya yi karatu, to karatun shi nan bai zurfi ba, bai nazari. Domin so da yawa kaji ana karanto aya na Alkur'ani, ana kafa hujja da shi, ana tada jijiyoyin wuya cewa ba yin zikiri a bayyane, kaji ana kuwa la ilaha illallah, wanda duka hauka ne. Subhanallah. Duk wanda ya kamanta mai zikiri da mahaukaci, to me shi zai haɗu da Ubangiji. Ubangijin da ake ambatonsa, she ka ambata mai ambaton Ubangijin nan da mahaukaci. Kai da Allah ke fada, ba kai da mai zikirin ba. Hujjansu wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara cikin Alqur'ani, yana cewa: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri bil qawli bil ghuduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: A cikin zuciyarka. Jama'a, kai kadai kenan ko ku da yawa? Fi nafsika, kai kadai. Ya ce wasu kur, wasu kur. Wannan fi'il amrin nan da mutum da ya ake wasu kur, shi ya ce kuma fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka cikin zuciyarka, kai kadai kenan. Tadarru'an, in za ka yi zikirin nan, ka yi zikiri tare da kankan da kai da ladabi a hadarin Allah. Wa khifatan, nan ga wani malami yake karantawa yana kuma zage-zage masu zikiri da Allah zai kama shi. Wa khifatan zai fasara wai ka yi a ɓoye. Wa khifatan, wai ka yi, Allah ya ce ka yi zikirin nan a ɓoye. Kaga taba bayin Allah kenan. Sai kaga Allah ya ɗauke basiran mutum. Khifatan ba a ɓoye ake nufi ba. Inda a ɓoye Allah ke magana, khufiyatan zai ce. Khufiyatan, akwai bambanci tsakanin khafa da hafiya. In ka ce hafa, ya ji tsoro, ya hafu yana jin tsoro. Ka ce haufan ko khifatan. Amma hafiya ya buya, abin ya ɓoye. Ya hafa yana boyewa, shi ne sai ka ce khufiyatan. Amma ka ce khifatan, ka yi da tsoron Allah. Sai ya ce wa dunan jari mai kauli, to nan za ka fasa shi a ɓoye ke, ba tare da bayyanawa ba. To mu duba wannan aya da Allah ya yi magana a yi zikiri a ɓoye, zance ya yi da mutum ɗaya, wasu rabbaka, kai kadai ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka. Allah bai tsaya wurin ba, ya gwada mana wani lokaci za a yi zikirin nan a ɓoye. Sai ya ce mana bil guduwi wal asal, ka yi da safe, ka yi shi kuma maraice. Don Allah mu ɗan tarika Tijaniya mu ne muka yi shuhura da zikiri, duk masallatayya ana jin mu. Muna da abin da muke ce ma lazimin safe, muna da lazimin maraice. Lazimin safe muna yin shi bayan sallar asuba, lazimin maraice muna yin shi bayan sallar la'asar. Jama'a, lazimin nan muna bayyanawa? Ba mu bayyanawa. In baka san yadda muke yi ba, mu ya kamata ka tambaye mu. Lazimin safe bayan sallar asuba, kai kadai kake ɗaukar carbinka, kai istighfari 100, kai salatu ala nabi 100, kowane irin salati, kai la ilaha illallah 100, kai kadai. Bayan la'asar kuma kai haka, istighfari 100, salatu ala nabi 100, la ilaha illallah 100, kai kadai a cikin zuciyarka. Don me? Allah ya ce fi nafsika, ya ce wa dunal jahri min al-qawli. She ya gwada lokacin da za ka yi kai kadai kuma cikin zuciyarka, ya ce bil guduwi, da safe, wal asali, ka yi shi kuma maraice. Dalilin da ya sa mu ‘yan tarikan Tijjaniya muke lazimin safe kenan da lazimin maraice, Allah ya faɗa ya ce mu yi a cikin Alƙur'ani, kuma ba mu bayyanawa. Kaga mu muka yi aiki da wanga aya. Kaga nan ne ba sallah ake nufi ba. In ana bayani sai mai shi ce kai sallah, sallar safe.
ka yi sallah marance. A ka yi sallah da safe, ka yi sallah marance. To inda wani sallah muke yi da safe? Sallah asuba ko muna boyewa ne? Ana ɓoye karatu ne? Bayyanawa. Ashe ba maganar sallah ake yi ba. Wani sallah ake yi marance? La'asar. Shi zai yi kace mana ana boyewa, amma mutum guda kenan yana nufi mutum guda kai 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 sallar la'asar ka, kar ka yi cikin jami'i. A'a, ashe ba maganar sallah ake yi ba, zikirin nan ne da ba ku so shi Allah ke nufi. Zikirin nan ne da ake kewaye-kewaye shi Allah ke nufi. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wanda zikirin da shi ake nufi. Don annabi ya ce afdal zikiri la ilaha illallah. Zikiri da ya fi duka wani zikiri shi ne la ilaha illallah, ba magana na ba ne. In dai kana son gaskiya, je ka duba cikin hadisai. Ba magana na magana annabi ne. Shi yasa nan ba ce mana sallah ake nufi. To in kuwa haka ne kuma haka ne, to su ke tabbatar da wata aya? Wasu kura baka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jari min al-qawli bil ghudwi wal aswali. Allah bai saya wa fakaji, shi ya ce wala takun min al-ghafilin. Kada ka kuskura ka kasance min al-ghafilin, daga cikin rafkanannu. Su wane ne rafkanannu? Wayanda ba su zikiri. Ashe nan Allah ya nuna wanda bai zikiri duka rafkananne ne, rafkananne ne. To kaga inda aka ce a yi zikiri a ɓoye kenan. In ka kafa hujja da wannan kace shi yasa wanda ya zikiri bayyane mai shi ba hukaci ne kaza ne, baka yi gaskiya ba. Ka koma ka duba hadisul kudusi da muka jawo da su sauran minti 2 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul kudusin nan da annabi ya ce Allah ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Me Allah ya ce? Fa in zakarani fi nafsihi, in bawa na ya ambace ni cikin zuciyarsa, zakartu fi nafsi, ni ma Allah shi ambace shi a cikin nafsuna. Allah bai tsaya wurin ba, kaga zikiri a goye kenan ana yi. Shi Allah ya ce wa in zakarani fi malai, in bawa na ya ambace ni cikin jama'a, zakartu fi mala'in khairin minhu, ni kuma Allah zan ambace shi cikin jama'an da suka fi jama'arsa. Jama'a yana yi wa a yi zikiri cikin jama'a a ɓoye. Zikiri a cikin jama'a baya kasancewa sai dai a bayyane. Ashe nan in mutum ka hana a yi zikiri a bayyane, to kai da Allah ka haramta abin da yake halali. Shi yasa wannan abin da zan kara a ƙarshe a cikin abin da ake samu amfanin zikiri, wanda kuma shine mafi ɗaukaka daga ciki, matukan abin da ake buƙata kenan kuma cikin abin da zikiri ke ba mutum shine mai idan kana yawaita zikiri za ka samu gafarar Allah, sa'an nan mai za ka samu aljanna. A cikin aljanna kuma wani matsayi ne za a kai ka wanda la ainu ra'at, babu wani idon da ya taba gani, wala uzun sami'at, ba wani kunnin da ya taba jin labarin wannan abin da za a yi maka tanadi cikin aljanna, wala khatara ala qalbi basharin qattu, babu wani mutum ɗaya da wannan abin ya taba datsuwa cikin zuciyarsa ya yi tunanin shi ba. Shi ne mai Lissafa bayan Allah da ayyukansu, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, ya ta korowa, ya ta korowa, ƙarshe sai ya ce me? Wazakirina Allah kathiran wazakirati. Kafin mu je a adda, ka duba me yasa Allah ya kawo zakirina Allah kathiran wazakirati a ƙarshe. In ka duba abin da Allah ya gabatar nan duka, mai zikiri duka yana yi. Inda musulmina, mai zikiri musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Wal mu'minina, mai zikiri mu'mini ne ko ba mu'mini ba ne? Gashi nan wal qanitina wal qanitati, haka maganar sa'ibi da masu azumi, mai zikiri yana azumi ko bai azumi? Yana ibada ko bai yi? Yana tsoron Allah ko bai tsoron Allah? Shi yasa don Allah na gwada maka wannan duka, in mutum kana yin su ka kai ƙololuwan buƙatar ka biya, shi ka hada shi da zikiri. Kuma zikiri shi ke sama da waɗannan duka. In kana yin su ka kara da zikiri, shi ka ga darajar ka ya ɗaukaka, kamar yadda Annabi ya ce sabaqal mufarriduna. Da Allah ya ce wa zakirina Allah, da masu zikirin Allah, bai tsaya ba, shi ce kasiran, yawa. Sallah yana da limit, azumi ma haka, shi ne na nafila. Amma zikiri shi duk in Allah ya magana zikiri shi ce kasira, da yawa. Wal kasiru inda Allahi kasiru. In Allah ya ce maka da yawa, to da yawa sosai kenan. Da yawa sosai kenan Allah ya ce maka da yawa. Wa zakirina Allah kasiran, da masu zikirin Allah da yawa maza, bai bar mata ba, shi ce wa zakirati, da mata masu zikirin Allah da yawa. Allah tanadin mai kai musu, ya ce a addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara wa ajran, da kuma wani lada, aziman, mai wani irin girma. Shine samun aljanna. Bayan an baka aljanna, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyadan da zaka samu kai mai zikirin Allah shine mai ru'yatu zatillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da mu a cikin masu zikiri.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu a cikin masu zikiri. Mu kama zikiri, mu rinka yi da yawa, domin shi ne wanda zai kuɓutar da mu. Magana na ajiye shi a nan, amma ba zai yi washe na kawo wannan hadisi. Annabi yana yi wa wanda ci a to kaji wani zikiri, zikiri kare, kana sallah, kana azumi da duka, in ka kama zikirin nan sosai, she ka ga ka dace da bawan Allah da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya. Ya manzon Allah, shari'ar musulunci ya yi mini yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yake nufi? Ba maganar kawai Islam house ba, ababen da ake yi na nafila bayan salloli biyar da azumi da zakka da haji, ababen da za ka yi na ibada ya kusanta ka da Allah. Bawan Allah da yake gaya ma Annabi wo, sun yi mini yawa, ban san cikin wani zan kama ba, ban iya kuma yi duka. Fa akhbirni bi shay'in atashabbasu bi. Ya manzon Allah, ni ka bani labarin wani abu ɗaya daga cikin irin wannan ibadu, ni in kama in dukufa akan shi, zan ta yi in samu yadda nake so. Me Annabi ya ce masa? La yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Kai ƙoƙari harshenka ya tabbata yana danye da zikirin Allah. Bi ma'ana kullum kai ta zikirin Allah, kai ta zikirin Allah. Kaga Annabi zikiri ya zabi masa, shi yasa mu zikiri, da haka ne za mu samu yadda muke so. Haza wa billahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.